Shekararsa 895 rabonsa da duniya, shine mai littafin Almilal wa Nihal. Zaka gani a mujallar na farko, shafin 135. Kuma zaka gani a littafin Abdulqahir bin Tahir al-Baghdadi, shekararsa 1014 rabonsa da duniya. Zaka gani a littafinsa Alfarqu Bainal Firaqi, yana shafi na 47. Waɗannan la shakka duk littafan nan in ka duba zaka gani gargaɗi da malamai suke game da ɗariƙa ta alwaƙifa. Alwaƙifa shine ka zama kana tsaka-tsaki, baka gaskanta cewar Alƙur'ani maganan Allah ba ne kuma baka ƙaryata ba, wato kana tsakiya, kai kana ɗauka ka tsira, halaka ce. Me dalili? Saboda duk mutumin da yake tsaka-tsaki tsakanin gaskantawa da ƙaryatawa, malamai suka ce yana kan shakka kenan. To ina addinin mai shakka, ina matsayin addinin mai shakka a wurin Allah? Matsalar kenan. Wallahi dalilai suna da yawa waɗanda suke tabbatar da cewa duk mutumin da ya mutu da shakka kafiri ne. Dalilai suna da yawa, kuma mun gabatar da waɗannan dalilai a wancan darasi. Daga cikin waɗannan dalilai akwai hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayani idan an yi rasuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: innal mayyita yasiru ila al-qabri, mamaci ya tafi kabarinsa.